Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta, kashi na uku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan an yi sadakar uku ne Bashir ya maido Faruk. Bayan sun haihu babu daɗewa Jabir da matar shi suka yi haɗarin mota, baki ɗayansu suka mutu, dama shi Faruk sun bar shi a gida, mutuwar Jabir ta girgiza ɗan uwan shi. Bayan an yi sadakar uku ne Bashir ya maido Faruk gidan shi, Hajara ta ce babu ɗan da za ta riƙa haka Shamsiya ta sa hannu biyu ta amshi Faruk ta riƙe shi tamkar ɗan da ta haifa. Duk wata kulawa Faruk ya samu daga wajen Alhaji Bashir da matarsa Shamsiya, wato maman Fatima. Shi ma kansa Faruk ɗin ya nuna musu shi ɗa ne ba shege ba, dan duk wata biyayya Faruk na yi musu, inda ya ɗauki son duniya ya ɗaura Fatima. Bayan Faruk ya girma ne ya zama cikakken namiji, Alhaji Bashir ya samar mishi makarantar aikin soja da ke NDA Kaduna. Faruk bai so aikin soja ba, amma ganin iyayen shi na so ya sa ya amince. Bayan ya zama cikakken soja ne aka fara kai shi Abuja, amma Dadi ya ce ina, dole a maido shi kusa da shi. Haka aka maido da Faruk Adamawa da aiki bayan ya dawo Nefa. Ya faɗa wa mahaifin nashi abin da ke zuciyar shi. Daga shi har mom sun yi murna sosai da zaɓin shi, don su ma suna da wannan burin na haɗa su aure. Amma abin haushi, tunda Fatima ta samu labari bata ƙara ganin Faruk da mutunci ba, don soyayyar makahonta ta rufe mata ido, shine fa zuwa yanzu ake ta abu ɗaya. ‘Yan uwa, bari mu dawo cikin labarin. Lu Fatima ta yi za ta faɗi ƙasa, Faruk ya yi saurin tararta ta faɗa jikin shi, take numfashin ta ya yi sama. Hannu ya sa yana ɗan buga fuskar ta ko za ta farka, amma ina, ta yi nisa. Take ya ɗauke ta cak sai ɗakinta. Duk da Dadi ya nuna bai damu ba, amma da shi aka nufi ɗakin nata har da Antizi. Hafsat kuwa kamar za ta kashe kanta. Bayan ya shimfiɗar da ita ne ya kama hannunta yana murza tafin hannunta da sauri da sauri yana faɗin, "Please my sister, dan Allah ki tashi, dan Allah dan Annabi," ya dinga magana. "Insha Allah na miki alkawari na haƙura da son ki, ko da zan mutu ne ban yi aure ba, zan haƙura ki aure wanda kike so don samun farin cikin ki." Hawaye yake sauka a idon shi kamar ƙaramin yaro, sai surutu yake har bai san abin da ke fita a bakin shi ba. Cikin ɓacin rai Dad ya ce, "Faruk, wallahi fa zan yi maganinka." Yana faɗa mai ne cikin yaren Fulanci, "Ku ji min fa yara, na so su mai da ni ƙaramin mutum, to wallahi ba ku isa ba." Yana magana ne yana nuna Faruk da Fatima da ɗan yatsan shi. Cikin ƙarfin hali Faruk ya ɗago kai yana faɗin, "Amma Dad, wallahi abin nan fa abin duba ne, kar ya zamo ya zo ya zama sai an yi abu daga baya a zo ana da na sani. Dad, wallahi Allah na so Fatima fiye da tunaninku, amma dole zan haƙura da ita don samun farin cikin ruhinta." Yanda yake magana duk jikin Dadi ya sanyi, ya ce, "Duniya na yi alkawari irin alkawari kuma ba zan karya shi ba." Sai da Dad ya ɗan numfasa kafin ya ci gaba da magana. "Faruk, kana ganin za mu bar 'yarmu ta aure wanda ba mu san ko waye shi ba, ɗan gida?" Ya ce, "Please Alhaji, ba sai ka faɗi ko waye shi ba, saboda haka muna son 'yarmu ta auri miji mai nagarta, ba wanda bai mu san usulinsa ba." Cikin jin daɗi magana Maman Fatima, Dad ya ɗan yi murmushi irin nasu na manya ya ce, "Ina alfahari da ke matata." Wani irin baƙin ciki ne ya ƙara shiga zuciyar su Mamman Hafsat, ba kamar Antizi da take jin kamar ta kashe Faruk ba. Cikin sauri Faruk ya miƙe ya je ya ɗauko robar ruwan faro masu sanyi ya buɗe a hankali ya fara zuba mata fuska. Take ta fara faɗin, "Please Dad, ka taimake ni, wallahi idan na auri yaya Faruk Mutuwa zan yi. Abin da kawai take faɗi kenan kamar irin sabon kamun nan. Cikin sanyin murya Faruk ke faɗin, "Please sister, ki buɗe idonki." A hankali ta fara buɗe idanunta da take ta sauke su kan kyakkyawar fuskar Faruk. Da sauri ta tashi zaune tana bin su ɗaya bayan ɗayan su da kallo, jiki babu ƙarfi ta fara ƙoƙarin tashi. Faruk zai kama ta, ta ɗaga mishi hannu cikin jarumta ta miƙe tsaye. Take wajen mahaifinta ta nufa, duk suna kallon ikon Allah. Cikin sanyin murya, hawaye na fita idonta, ta fara magana cikin ban tausayi. "Dad, kana wa Allah ka tausaya wa rayuwata, ka bar ni na auri wanda zuciyata ke so. Dad, wallahi Allah ni bana son Musaddiq nake so, dan Allah Dad ka saurare ni." Bata karasa ba cikin zafin maganar da take mom ta ce, "Anya Fatima kuwa kina da hankali? Yarinya sai ka ce ba Fulani suka haife ta ba." Dad ne cike da zafin abin da ‘yar shi ke yi ya ce, "Shamsiya, barta ta yi duk abin da ta ga dama, amma ta sani na yi alkawari kuma ba wanda zai ya isa ya tsaida wannan auren. Zan yi murna idan aka ce aka kai ki ki kashe kanki, don haka shi zai iya zama mun farin ciki da samun kwanciyar hankali." Yana maganar ne kamar zai yi kuka. Duk wanda ya ga babban mutum kamar Dad ba zai yi tunanin yana ya ɗaya za ta gagare shi ba. Yana gama magana ya juya ya fita, duk su ma suka mara mishi baya, amma banda Faruk da yake zaune ya ɗaura hannuwan shi duka a saman kai. Zuciyar shi ke mishi wani irin ƙuna kamar wuta da za a fasa ta, da tabbas sai an yi mamaki. A hankali ya ɗago jajayen idanun shi da suka koma kamar gauta ya sauke su kan fuskar Fatima da take zaune a inda su Dad suka bar ta. Ita ma hawaye ne kawai ke kwaranya kan fuskarta. A hankali Faruk ya taso daga inda yake zaune ya koma daidai inda Fatima take zaune, ya sa hannun shi a cikin nata ya haɗe waje ɗaya. Ta dawo kamar hoto ko ta ɗago ta kalle shi cikin sanyin murya mai kama da mai jin ƙiwar magana ya fara bata baki. Haba mace ɗaya ta tauraruwar matan Fulanin Yola. Su dai Fulanin an san su da kunya da kawaici da kau da ido daga duk wani abin da zai sa mutane su yi fushi da shi kafin ma a zo ga iyaye. Haba Fatima, ina hankalinki da tunaninki yake? Please kar ki manta fa ke Fulani shi ta asali. Muryar shi ce ta yi sanyi, ita kuwa tun da yake magana idanuwanta na kallon ƙasa suna aikin zubar da hawaye. Hannunsa ya kai daidai fuskarta, hawayenta na sauka kan tafin hannun shi ya ce, "Fatima, yanzu baki san wannan hawayen da ke fita a idonki. Jinsa nake kamar ana watsa min tafasasshen ruwan zafi a cikin zuciyata. Wallahi Fatima, duk wani motsi naki yana tafiya ne da bugun zuciyata. Ke ce gata na, please ki amincewa buƙatata da kuma umarnin iyayenmu. Fatima, ya kamata fa ki yi wa kanki faɗa. Ya kamata ki duba wannan lamari." Maganar shi ta tsaya ne don ganin ta ɗago jajayen idanuwanta ta sauke su kan nashi. Lips ɗinta ne ta cije masu kama da ta shafa musu pink jan baki, ta girgiza kai ta zare hannunta da ke cikin nashi, sannan ta fara magana cikin fushi. Ya faru haka tana da bakin magana da zaka ce wai na yi wa iyayena adalci, su adalci suka yi min da suke shirin raba ni da rayuwata. Waye zai yi wannan tunanin raba ni da Musaddiq? Ba zan taɓa yafe wa duk wanda ya yi tunanin raba ni da shi ba. Wannan alƙawari na ne. Sai na ga inda ƙarfi na ya ƙare. Ya faru lokacin da ka faɗa iyayenmu kana sona. Na ɗauki ƙin duniya na ɗaura maka. A da ina maka wata irin girmamawa. Ina tunanin duk abin da kake min kana min ne kawai don ka ɗauke ni tamkar ƙanwarka wanda kuke ciki ɗaya. Murmushin takaici ya kafin ya yi ƙarfin halin cewa, "Fatima, ina son ki ɗauke ni kamar yadda kika ɗauka ni da ke min kallon kima da mutunci. Faruk, wallahi ba zan taɓa ba." Bata ƙarasa Faruk cikin zafin rai ya finciko ta da ƙarfi ta fada jikin shi. Suna jin saukar numfashin juna, idon shi na kan nata. Da sauri ta lumshe ido. "Fatima, yanzu ni kike faɗawa ba ki ganin kimata da mutunci na daga na ce ina son ki? Idan har da gaske kike abin da kika faɗa, ki buɗe ido ki kuma maimaita abin da kika ce. Na yi miki alƙawarin ni na san abin da zan yi." Ƙara rintsa idonta ta yi don ganin kamar Yana son haɗa bakin shi da nata. Murmushi ya sake ta ya ce, mara kunyar ƙarya. Fatima, har yanzu ina ganin kunyar Fulani a idon ki, please. Fatima, kada ki bari soyayya ta rufe maki ido, ki zo ki nadama nan gaba. Sai da ta sauke murmushin takaici kafin ta ce, nadama ya Faruk akan auren Musaddiq babu wannan ranar insha Allah. Aurenka ne kawai zai sa na yi nadama, amma ban da auren Musaddiq, ai shi arziki nufin Allah ne. A har yanzu kina nan kan bakanki baki canja ba kenan. In canja? Ta tambaya. Faruk kenan, ai ba zan taɓa canja hali ba har sai ka janye maganar aure na a kanka, ka bar ni na auri zaɓin ruhina. Ya ce, Fatima kenan, ki dai tunani. Har ya juya zai fita ya dawo ya ce, Fatima, ya kamata dai ki yi tunani akan wannan abin. Yana magana ya nuna kan shi da ɗan yatsan shi, sannan ya juya ya fita da sauri kamar zai tashi sama. A hankali ta sulale ƙasa tana kuka. Tsohuwa ce mai kimanin shekaru 80 da wani abu take bakin murhu tana ta faman hura wuta, amma wutar sai hayaƙi take. Gida ne mai ginin bulo da bulo amma babu filasta a bango. Ƙasan gidan shafe yake da siminti, gidan ba wani babba ba ne. Ɗaki biyu ne sai wani daga bakin ƙofar shigowa ciki. Tana ciki tana fama da wutar ne Musaddiq da yaran da ke tare da shi suka shigo. Tana jin su ta ɗago kai da sauri tana kallon su. Daidai inda take Musaddiq ya iso ya ce, Maman kakas, ni me kike ta faman dafa mana haka? Fuska ta yatsuna kafin ta ce, anya Musaddiq, wannan rayuwar da ka ɗaukar wa kanka mai ɓullewa ce. A ce kai ba gani kake ba, baka iya zaman gida kullum ba, kullum yawo. Anya Musaddiq kuwa, wannan abun fa da kake ya kamata ka gyara. Haba mama, wallahi gaba ɗaya kin ga mama, mu bar wannan maganar, ni kam wallahi yunwa nake ji. Ta ce a inda ka ji yawon ba su baka abinci ba. Kai Musaddiq ya girgiza sannan ya sa hannu ya mutsa sumar kanshi ya ce, ni kam mama kaka, me yasa kullum idan zaki bani abinci sai kin mun gori? Saboda Musaddiq yanzu baka da zuciyar nema tunda ka samu matsalar ido ka taro ka lalace. Na ce maka ko ƙofar gida ka fara wata sana'ar amma ka ƙiya. Kullum sai faɗa min kake kuɗi sun kusa zuwa amma har yanzu ban ga alama ba. Bakin ƙofar ɗakin mama kaka ya zauna kafin ya fara magana cikin sanyin murya. Mama kaka, ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Sanin kanki ne na fi kowa son na zama wani abu. Bakin mama kaka ta taɓe kafin ta ce, Allah da ya shirye ka. Bai ƙara ce mata ƙala ba, wayan shi ya ƙara ya ɗauko ta daga aljihu, ko ba faɗa mishi ba ya san mai kiran shi. Cikin isa ya ɗaga a kunne sautin kukanta da yake kunnensa, da sauri ya ɗan janye wayar daga jikin kunnen nashi sai ya tsana fuska kafin ya ci. Musaddiq, maganar aurena da yaya Faruk tana shirin tabbata, domin kuwa Daddy yau ɗin nan ya nuna min aibin ɗin aurenmu nan da sati mai zuwa. Cikin ɗaga murya ya ce, me Hubbi, ta yaya Daddy yake shirin yi mana haka? Wai Fatima, ban dace da ke ba ne? Na tabbata da ni mai lafiya ne ina gani kuma mai tarin dukiya ne, da tabbas Dad zai bani ke, amma babu komai, akwai lokaci har yanzu. Ɗan shiru suka yi na wani lokaci, shi dai babu abin da yake saurara sai sautin kukanta. A hankali ta ce, Please Musaddiq, don Allah ka saurari zuciyata. Wallahi a duk lokacin da na rufe ido kai nake gani, fuskar ka nake gani. San ka ya riga da ya shiga cikin jikina, banda burin da nake fata irin na ga na aure ka. A hankali Musaddiq ya sauke ajiyar zuciya ɗan jin kalaman Fatima masu shiga zuciya. Sai da ya rufe idon shi ya buɗe su a hankali ya kuma sauke wata ajiyar zuciya kafin ya ce, saboda ya tabbata mana haka za ta ji abin da yake cewa. Ok Hubbi, don Allah ki daina kuka, yanzu ina cikin mutane, an jima zan kira ki mu san abin yi. Ta ce, wallahi Musaddiq ka ji tsoron Allah. Anya Musaddiq, wallahi ka ji tsoron Allah.
Tana fara magana Musaddiq ya saurin katse wayar saboda ya tabbata Mama Kaka za ta iya faɗin duk abin da ya fito daga bakinta. Haka Mama Kaka ta ci gaba da faɗanta. Ta gaji Musaddiq bai taka mata ba, daga ƙarshe ya laluba wayar shi har ya samu sa'ar kunna waƙa. Haka ya dinga bin waƙar tamkar shi ya yi ta, baya jin abin da Mama Kaka take mai faɗa a kai. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.